Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan shine bidiyon mu da zamu yi bayani a kansa yadda zaka haɗa foto mai kyau, misali abin da ya shafi kamar fasta kenan, ta yadda zaka haɗa shi kamar wannan da kuke gani. Domin ganin yadda zaka bi da hanyar da zaka bi ka haɗa wannan foto kamar wannan da kuke gani, ku biyo mu zuwa cikin bidiyon. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, idan shine wannan farkon zuwan ka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka ne zaka dinga samun damar mazge dukkanin wata ɗauka da muke ɗorawa a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye za mu iya kaftawa domin mu fara bidiyon mu kamar haka. Ok, kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, ni ne da nake tare da ku, sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Da haka zamu buɗe application ɗinmu na Pixel Lab domin mu fara aikin kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye gashi mun buɗe application ɗinmu na Pixel Lab domin kafto yadda za ka tsara wannan foto kamar yadda muka nuna muku tun a farkon bidiyo. To abin da za mu yi, kamar yadda muka saba, za mu zo mu taɓa wannan alama ta A ɗin a daidai nan wajen domin mu goge wannan rubutun da yake kan sikirin ɗinmu, wannan kenan kamar haka. To anan sai mu taɓa wajen da aka sa delete a daidai nan wajen. To gashi mun goge shi. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu koma baya, misali bara mu zo nan mu taɓa wannan kala ɗin kenan, ko in ce mu taɓa wannan abun ɗin kenan kamar haka. To anan zai bamu dama idan muka taɓa color za mu canza wannan kala ta nan kenan, sai mu taɓa color a daidai nan wajen. To anan sai ka zaɓo kalar da kaga ta yi ma. Misali ni na zaɓi wannan kamar haka, sai in taɓa good. To abin da zan yi, ok, to yanzu abin da zan yi a nan shine zan shiga gallery na, akwai background da za mu yi amfani da shi, frame da za mu yi amfani da shi wajen gabatar da shi wannan abun ɗin. Da haka idan kana buƙatar kayan aikin da muke amfani da su, kawai kai tsaye ka shiga browser ka, Chrome ko kuma Opera dai ko kuma menene, ka sa photo frame. Idan ka sa photo frame, za ka ga dukkanin kayayyakin design sun bayyana ma, sai kai downloading na wanda kake so. Ok, to kai tsaye zan taɓa nan haka domin ya bani dama in je gallery ɗina in ɗauko wato hoton da za mu yi aiki da shi, sai in taɓa from gallery a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Daga nan zai an da ni zuwa cikin fotuna na da suke cikin gallery kamar haka a daidai nan wajen kamar haka. To anan sai in zaɓo folder da wannan hoto ɗin yake domin na kwamuso shi kai tsaye. Wannan shine hoton mu da za mu yi amfani da shi, gashi na ɗauko shi kamar haka. Ok, bayan na mazgo shi zuwa daidai nan wajen, sai in taɓa wajen da aka sa good a daidai nan wajen. To anan sai na kama shi na ƙara masa girma zuwa daidai inda nake buƙata ya cike min fuska ta screen ɗin kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye gashi nan ya cika mana fuska ta screen ɗin, sai ka daidaita shi yadda kaga yayi ma daidai. Ok, bayan mun daidaita shi kamar yadda muka saba, sai mu taɓa wannan alama kenan kamar haka da kuke gani, da mun mu rufe shi ta yadda kuma mun taɓa ba zai taɓa ba. Ga wata alama ta kwaɗo a daidai nan wajen kenan, ita za mu na taɓa domin mu rufe hoton. Ok, to kai tsaye daga nan sai mu ƙara taɓa ta, zai kauta mana da ita. To anan mun riga mun cire background ɗin hoton da muke so mu amfani da shi. To amma kafin mu ɗauko hoto, muna buƙatar mu sa shape domin mu sa zanen da zai fito a jiki kenan kamar haka. To ga anan sai mu taɓa A ɗin nan, ko in ce mu taɓa wannan alama ta tsakanin A da kuma wannan abun kenan. Daga nan zai kawo mana wannan fuska kamar haka. Ok, ina tunanin A ɗin ne dai, sai mu taɓa A ɗin kamar haka. Ok, ba A ba ne. Daga nan sai mu jawo ƙasa kamar haka da kuke gani. Ok, to daga nan sai mu zo mu taɓa wannan alama ta shape ɗin a daidai nan wajen kamar haka. A nan zai fito mana da shi, sai mu jawo ƙasa mu canza masa kala mu mai da shi baƙi. Ok, sai mu jamo a baƙar kala gashi nan. To sai mu kai shi ƙarshe kamar haka da kuke gani, nan daidai wajen ƙarshe ƙarshe. Sai mu jawo nan ma kamar haka. Daga nan sai mu ja shi ƙasa ma kamar haka da kuke gani. To daga nan sai mu good a daidai nan wajen. Bayan mun yi good, sai mu je mu rufe shi shi ma kamar haka, mu ƙara sa masa kwaɗo. Sai mu dawo mu ƙara shiga wajen shape a daidai nan wajen kamar haka, sai mu sa fari shi kuma. Bayan mun sa fari kamar haka da kuke gani, sai mu kawo shi shi ma kusa da ƙarshe. Yawwa, to gashi nan mun ajiye shi shi ma a daidai nan wajen. Sai mu rufe shi, sai mu koma mu rufe shi shi ma nan kamar haka.
Ok, to yanzu abin da ya rage shine sai mu ƙara taɓa shape ɗin da ya kamar haka da kuke gani a daidai nan wajen. To anan shi kuma sai mu zaɓi kalar da muke buƙata mu sanya masa a daidai nan wajen kamar haka. Ga kaloli nan da yawa, za ka zaɓi wanda kaga ta ma. Mu gashi mun zaɓi wannan kamar haka da kuke gani. To shi ma za mu jawo shi kamar haka, ku daidaita shi. Yawwa, to gashi dai mun daidaita shi kamar haka. To amma ta ƙasan kaɗan ba da space a daidai nan wajen, nan ne za ka sa suna kenan. Ok, to sai mu rufe shi shi ma kamar haka. Ok, gashi mun yi good a daidai nan wajen. To amma za mu ƙara iya taɓa shi, sai mu jawo ƙasa kamar haka da kuke gani. Ga wajen da aka sa stroke, gashi nan, sai mu kunna shi, sai mu jawo ƙasa, sai mu mai da shi baƙi kamar haka da kuke gani. Sai mu ɗan ƙara plus a daidai nan wajen, mu mai da shi plus, mu ɗan ƙara plus kamar haka. To daga nan mun yi gama da wannan kenan. Sai mu koma, sai mu ƙara ɗauko hoton da muke buƙata mai aiki da shi wajen haɗa wannan poster ɗin kamar haka. Kawai dai ka tabbatar ka cire background na hoton da duk ka san za ka yi amfani da shi a daidai nan wajen. Gashi ya dawo da mu gallery ɗinmu, sai mu je mu cikin wajen da yake domin mu ɗauko shi. Ok, gashi mun ɗauko shi kamar haka, sai mu taɓa good domin ya maida mu zuwa ciki. To anan ga wajen da zaka kama nan kamar daidai nan wajen, sai ka kama ka ƙara masa girma kamar yadda kake buƙata kamar haka. Ok, bayan mun ƙara masa girma, sai mu jawo ƙasa, ga wajen da aka sa position a nan, sai mu ɗan ƙara yin ƙasa da shi, ka sarrafa shi dai ta yadda kake buƙata. Ok, to anan sai mu taɓa good, sai mu koma daidai nan wajen mu kulle shi shi ma saboda kar ya taɓu. Ok, to kai tsaye sai mu ƙara koma mu ɗauko hoton tutar mu. Idan kana so ka ɗauki tutar, idan kana buƙata ka samu ita wannan tuta ta Najeriya ɗin, idan ka je Play Store ko a ba Play Store ba, idan ka shiga browser ka, kawai ka shiga browser ka rubuta sunan abun, to a gaba sai ka sa icon. Idan ka sa icon shine za a baka kayan drawing ɗin kenan. Dukkan wani abu da ya shafi design photography da za ka yi amfani da shi shine za a baka idan ka sa icon a gaba. Da haka har ita wannan tuta da za mu yi amfani da ita kamar haka, za mu shiga gallery mu ɗauko ta. Ita ma idan ka je ka shiga, za ka iya samun dama ka ɗauko ta yanda kake buƙata cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Idan ka shiga kawai, idan ka rubuta sunan abun da kake buƙata, kawai sai ka sa icon a gaba. Idan ka sa icon shine za su baka dukkanin wasu abubuwa da ake yin design da su na daidai sunan wannan abun da ka rubuta ɗin. Don haka mu gashi nan za mu shiga cikin wato ainihin nan da kamar haka da kuke gani, nan duka kayan design ne, gashi nan kuna kallon su. To anan gashi sai mu zaɓo tutar mu a daidai nan wajen, za mu lalumo ta. Ok, to tutar tamu ta ɗan yi dogon kiwo, to amma dai na yi tunanin mun kusa zuwa ta kamar haka da kuke gani. To ga ta nan kamar haka, ga ta dai mun kwamo ta kamar haka da kuke gani. Daga nan za mu jira ta ta buɗe mana kamar haka. Gashi nan, sai mu danna good a daidai nan wajen, sai mu kawo ta mu aje ta a daidai nan kamar haka. Bayan mun aje ta a nan kamar haka, ita ma sai mu je mu kulle ta. Bayan mun kulle ta, sai mu zo mu taɓa wajen da aka sa shapes ɗin nan a daidai nan wajen, sai mu rage masa tsayi, mu rage masa tsayi kamar haka, sai mu haɗe shi gaba ɗaya. Bayan mun haɗe shi gaba ɗaya, sai mu danna good. To sai mu jawo ƙasa kamar haka da kuke gani. Ga wajen da aka sa rotate a daidai nan wajen, sai mu jawo mu ɗan juya shi kamar haka da kuke gani. Bayan mun ɗan juya shi, sai mu good, sai mu koma sama. Ga shi wajen da aka sa position daidai nan wajen. Ina fata dai duk kun fuskanci waɗannan abubuwan ma, tunda ba yau ne darasinmu na farko a kansu ba. Ok, to sai mu ɗan yi sama da shi kamar haka. Ok, to za mu iya ajiye shi a nan ɗin ma dai, sai mu taɓa shi, sai mu kwafi ɗinsa kamar haka da kuke gani. Daga nan sai mu zo position, mu jawo shi sosai kamar haka da kuke gani, sai mu ƙasa da shi. Daga nan sai mu good, sai mu ƙara koma rotate a daidai nan wajen, mu ƙara juya shi. Wannan kenan. Gashi nan za mu juya shi kamar haka. Idan ka ja gaba shine za ka yi haka. Duk inda dai idan ka ja gaba ka ja baya, ka gani, to sai mu ja shi haka. Ok, to sai mu bashi haka, sai mu good. To kun ga za mu iya bashi ma kamar haka da kuke gani. Daga nan sai mu zo wajen da za mu yi rubutu, kamar za mu yi rubutu misali, sai mu taɓa plus a daidai nan wajen, sai mu taɓa text a daidai nan wajen kamar haka. Daga nan sai mu taɓa wannan alama ta wannan wajen rubutun kamar haka, gashi nan a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa shi, sai mu ƙara taɓa alƙalami na cikin wajen, sai mu goge dukkanin wannan rubutun da kuke gani.
Kawai sai mu dash, ɗigo kenan, wannan ɗigon kawai iya shi za mu yi, sai mu done. Daga nan sai mu OK, sai mu ƙara jawowa ƙasa, sai mu koma A ɗin nan kenan. Sai mu zo wajen da aka sa padding a daidai nan wajen kamar haka, sai mu jawo kamar haka da kuke gani. To daga nan sai mu jawo shi mu aje shi a daidai nan wajen, sai mu good. Sai mu koma wajen da aka sa size a daidai nan wajen, sai mu ƙara masa girma kamar haka da kuke gani. Daga nan sai mu aje shi a daidai nan wajen. Daga nan sai mu zo mu canza masa kala, mu sa masa kalar da muke buƙata, sai mu sa masa ja a daidai haka. To mun gama da wannan ɓangaren, sai mu je mu kulle su dukkanin su gaba ɗaya kamar haka da kuke gani. To kawai sai mu zo mu rubuta suna a daidai nan wajen. Ina fuskantar kun gane ma da yadda ake rubuta suna, ba sai ina ta maimaitawa ba. Sai mu sa suna kamar haka. Yawwa, ok. To daga nan sai mu done, sai mu ok, sai mu jawo shi haka, mu aje shi a daidai nan wajen. Sai mu jawo ƙasa ƙasa, sai mu zo wajen size, sai mu rage masa girma kamar haka. To amma sai mu canza masa kala tukuna domin mu dinga ganin sa. A nan sai ka zaɓi kalar da kake so rubutun ya kasance. Ok, to mun sa wannan kalar, sai mu ok. Sai mu zo wajen size nan, sai mu ɗan rage masa girma kamar haka da kuke gani. Sai mu ok, sai mu padding, mu ɗan ƙara masa faɗi kamar haka, sai mu daidaita shi inda muke buƙata, sai mu danna ok. To daga nan sai mu jawo ƙasa, sai mu taɓa wajen B ɗin nan kamar haka. Bayan mun taɓa B, sai mu ƙara taɓa B. Kun ga ya ƙara girma, sai mu ok kamar daidai nan wajen. To daga nan sai mu ƙara taɓa B ɗin, sai mu taɓa wannan U, gashi nan an yi layi a ƙasanta. To kun ga gashi nan ya ja mana layi a ƙasan rubutun da muka yanzu, sai mu done. Daga nan shi ma sai mu je mu kulle shi, sai mu ƙara komawa wajen rubutu daidai kamar yadda muka rubuta ɗazu. Sai mu rubuta kamar yadda na nuna muku abin da yake rubuta a jikin rubutu na farkon bidiyon da na nuna muku. Gashi nan sai mu sa computer engineer kamar daidai nan wajen kamar haka. Ok, gashi mun sa computer, sai mu sa engineer a daidai nan wajen. Ok, sai mu yi done a daidai nan wajen, sai mu yi ok. Daga nan sai mu jawo shi ƙasa, shi ma sai mu canza masa kala domin mu gane shi. Ok, to za mu sa masa black, za mu mai da shi baƙi. To daga nan sai mu rage, sai mu ɗan yi padding a daidai nan wajen kamar haka, sai mu yi ok. Sai mu zo size. Bayan mun zo size, sai mu ɗan rage masa girma kamar haka da kuke gani, sai mu sa shi a ƙasa. Bayan mun sa shi a ƙasa, sai mu good, sai mu je V. Amma idan muka je V, shi kuma kawai ba za mu taɓa U ɗin nan ba, kawai iya V ɗin za mu taɓa, sai mu good. Gashi nan mun ƙara masa girma, sai mu copy ɗinsa. Idan muka yi copy, sai mu jawo shi wanda muka iya copy ɗin, sai mu ajiye shi a nan. Idan ba ku manta ba, a gaba na sa graphic designer. Sai mu taɓa wannan alama ta edit, sai mu goge wannan ɗin, sai mu sa graphic designer a daidai nan wajen. Ok. Ok, to sai mu good, sai mu ok. To gashi nan mun sa graphic designer. Sai abun da ya rage shine na saman nan. Shi kuma za mu iya taɓa computer engineer ɗin nan, sai mu yi copy ɗinsa, sai mu ajiye shi a nan ɗin, sai mu je mu edit, mu mai da shi da manyan baƙi kenan kamar haka. Ok, gashi mun sa computer, sai mu sa engineer. Ok, na sa engineer. Ok, gashi mun sa engineer, sai mu done, sai mu ok a daidai nan wajen. To sai mu ɗan ƙara masa girma, sai mu zo wajen size kamar haka. Girman ya yi yawa. Daga nan sai mu ɗan ƙara plus plus plus. Daga nan sai mu zo mu canza masa kala kamar haka, sai mu mai da shi ja. To za mu iya komawa V ɗin domin mu sanya masa layi a ƙasansa kenan. To amma kuma mu ƙyale shi kawai, sai mu je mu rufe su gaba ɗaya. Bayan mun rufe shi, kawai za mu zo wajen shapes ɗin nan a daidai nan wajen, sai mu jawo shi daidai nan haka ƙasansa kenan. Bayan mun ajiye shi a ƙasansa, sai mu tsuke shi gaba ɗaya, mu haɗe shi a waje ɗaya. Kun ga ya ɗan ba mu layi a sama kenan. To wannan hanya ita za ka bi domin ka haɗa irin wannan foto da muka haɗa muku a daidai nan wajen.
Don haka muna matuƙar godiya da kuke bibiyar mu a cikin wannan shafi namu, kwance a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Da haka wannan ita ce hanyar da zaka bi ka haɗa poster mai matuƙar kyau kamar wannan. Sannan idan ta siyasa zaka yi kuma, ba sai ka sa wannan background ɗin ba, ba sai ka sa wannan frame ɗin ba. Kawai iya wannan, iya abun cikin nan zaka bari. To amma ita ɗin ma dai ta siyasa za mu ƙara gwada muku yadda zaka bi, ba sai ka sha wahala ba. Za mu ƙara yin bidiyo akan ta insha Allahu. Idan kuna buƙata kuma za ku iya sanar da mu a wajen comment, sai mu yi muku bidiyo ta yadda za ka haɗa poster ta siyasa domin kai ma ka iya haɗa taka, har ma ta dai ana kawo ma kana samun kuɗi kana yin ta. Ok, to kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba.